Salamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Kamar kullum dai mukan ɗan shigo mai fashin baki a bisa abubuwa da muka sani wanda ba za mu tsaya mu yi san rai ko san zuciya a ciki ba. An san dai ɗan adam kowa tara yake, bai cika goma ba. Ni da kuke gani ba zan ce muku ni mai gaskiya ba ne 100%, amma daidai gwargwado inda Allah ya sa muka gane gaskiya mukan yi ƙoƙari mu bi ta. Har kullum dalilin da ya sa nakan ɗan fito in ɗan yi maganganu, kuma wasu sukan ji maganganu na ba su yi musu daɗi ba, wasu kuma sukan ji maganganun sun musu daɗi. Kamar kullum yau ma dai na dawo akan maganganu da shawarwari da zan iya bayarwa. Hanyoyi guda uku ne nake ganin idan da za a bi a masana'antar Kannywood, na rantse da girman Allah, kai ba ma Kannywood ba, duk duniya inda mutane za su zama irin haka, so da za a ci gaba kuma kowa zai samu abin da yake so. Hanya ta farko shine a kiyaye munafunci, munafukai.
Sai kuma matsa daga baya.
Na biyu kuma a kiyaye hasada. Na uku a kiyaye take na ƙasa. Duk inda aka ce maka al'umma ta yi waɗannan abubuwan, to za ka ga an samu zaman lafiya, sannan an samu ci gaba a wannan yanki. To kullum abin da yake damun Kannywood, musamman akan munafukai. Kaga munafukai, ni a Kannywood akwai a Zoo Road akwai wanda na sani da na rantse da girman Allah da munafunci har salari ake mai, albashi ake bashi. In ya zo ya kawo gulman wannan, ya kawo na wancan, ya kawo na wancan, har salari ake mai. Amma inda mutane shi irin wa'annan mutanen ƙarshen su in ka gansu kuma sai su zama abin tausayi. Shi munafiki ne, amma daga baya kuma sai ya dawo, bayan ya gama munafunce munafuncen nasa, ya gama gulmace gulmacen nasa, sai ya dawo abin tausayi, ya da yana bin ku yana cewa ku taimaka mai da 1,500. Ni akwai mutumin da ya zo ya same ni ya ce min dan Allah dan Annabi ba shi da aikin yi a masana'antar nan, yawo yake yi, ya je nan studiyon, ya je can studiyon, ya je can. Na ce ka san menene, kai ma ka yi ganganci, kar ka shigo waje baka da aikin yi. Ni ko da ban da sana'a, ban koyi wani abu ba, idan na zo wajen mutane ba na so in zama liability, in zama ci ma zaune. Na fi son ko da wani aikin ƙarfi ne in dinga yi, ana ɗan bani wani abu. Na same shi na ce wannan ba daidai ba ne, ka zo. Akwai mai gidana lokacin akwai wani da nake ɗan bi, ina riƙe mai kyamara, ko in za a yi shooting in riƙe kyamara, ko in ɗaga sound gun mic, ko kuma irin wuta in an zo za a kunna a yi shooting in kunna. Sai na ce to dama ma'aikatan mu sun yi kaɗan, bari zan yi wa mai gidanmu magana mu dinga tafiya da kai. Na rantse da girman Allah, bawan Allah nan ni ne sanadiyar kashi gurin nan, amma wallahi sai da ya sa aka kora, sai da ya sa aka koran na gurin. To ka gaya min ta ina, saboda shi ya iya munafunci, ni kuma ban iya ba. Ni bari ka jin gaya muku, na rantse da Allah, men abin da ya haɗa ni da yan Kannywood tun farkon shigowa ta, ni da sana'a na shigo. Ni kuma na zo in yi sana'a ta ne, ba wai na zo in dinga kawo wani gulman wani ko in dinga magana akan wani, a'a, ni kawai sana'a na zo yi. To sai na fahimci masana'antar sai ka iya munafunci, sai ka iya gulma, sai ka iya hasada, sai ka iya ƙarya da wasu abubuwan. Ni kuma ba sana'a ta bace. Ni a unguwanmu ma hands free ake kira na, saboda ni ba a gulma da ni. In kai gulma da ni ma ba za a wannan ba. Ko lokacin muna tare da bayan Allah nan, in na je gidan wannan zan mai aiki, sai in ji ana magana gidan can. In ana yi a gabana wani zubin har rigima ake yi da ba na so, amma ta ƙarfin tsiya, ta ƙarfin tsiya sai da aka jefa mu a cikin rigingimu da mutane haka kurin ba mu san dalili ba. Kuma daga ƙarshe da muka gano gaskiya, saboda ni da kuke gani ina da wani abu, duk inda aka yi rashin gaskiya a rayuwa ba na goyon bayan wannan, kuma zan iya tsayawa mai gaskiya akan gaskiyarsa. Amma idan na gano baka da gaskiya, kana faɗan son zuciya ne, to ni kuma zan ja jikina in tsame in koma gefe. To abin da na yi kenan, farko mun ɗauka gaskiya ake bi da tsare-tsare. In wannan ya gaya maka cewa wane kaza kaza, shi ma sai ka duba sai ka ga ashe akwai kashi tumu a jikinsa. Sai muka gano muka daina wannan sabga. Duk inda muka ni tsabar irin wannan shiga rikicin na rashin gaskiya, a da muna zaune a Kano, in muka ga ana rigima zuwa muke mu sai rigimar da kuɗin mu, zuwa muke yi sai mun zo mun tarar ana rigima, mu ce waye mai gaskiya, a ce ga mai gaskiya can.
Sai mu ce to kai mai gaskiya, mun siyi rigiman nan, tafi ka ban mu da shi. So ba a san haka muke ba, an ɗauka kawai za mu zo muna bin rigima, ana ta hayaniya da mu, ƙarya da wofi da waye waye. Ina za mu iya wannan? Ba zai yi ba. Muka ga wannan abun ba daidai ba ne ba, muka nemi a gyara, aka ce ba mu da kunya. Kuma a lokacin duk abin da muka faɗa, duk maganganun da muka yanzu babu wanda ba su tabbata ba. A lokacin dama mun ce idan ba a yi hankali ba, wa'annan munafukan da suke zuwa suna kawo gulma, wata ran za a neme su a rasa, kuma sun jefa ka a hanyar da ba za ka iya fita ba. Abin da ya faru kenan. Yau ga su nan marasa daraja, musamman ma yaran wani jarumi na Kaduna, wai su kira, wai mu suke kira suna barazana. Ga wayanda za ku yi barazana can, ku tafi Kano mana, ku je ku samu wancan na gwamban ko na wannan mana, ku ɗauki mataki a kansa. Ko ku je wajen tace-tace. Aikin banza, harara a duhu. Duk wanda bai fasa ba daidai muke da mutum, duk wanda ya fasa Allah ya tsine wa uwarsa. Kaduna ce muna cikinta, kuma babu wani wanda ya isa ce dama tun a shekarun baya ake cewa sai mun bata saboda ba garinmu ba ne. To mu ba ma gorin gari. Shi ma wani Kadunan da yake sa ku yi mana irin wannan barazanar, in kuma ba shi ya sa ku ba, ku kuka sa kanku ba, ku sani a Kano ya je ya zama wani abu, ya dawo Kaduna. Mu don haka Kano ba ma gorin gari, kuma ba ma kore wanda ya zo daga wani gari. Shi yasa a kwanakin bayan ma maganar da na fito na yi magana akan me yasa za a hana shi ya shiga gari. Ai su ma ba garinsu ba ne ba. So da wannan ba wai shi ba ne, kun zo kuna ta wani huhuci, kuna wani waye waye waye. Mutum ɗan iska ne, ai na faɗa muku inda nake. In mutum ɗan iska ne, izo yi min abin da yake so yi. Na rantse da girman Allah ya ga yanda ake hukunci. Mu akwai wata barazana da za ta razana mu na mutum.
Na ji ka taɓo inda yake wa mutane ƙaiƙayi. Maganar tace-tace. Abubuwan da suka yi ta faruwa.
To shi ma gashi yanzu magana ce ta kuɗin marayu. Wancan ya fito ya faɗi gaskiya, shi wancan ɗan inyamurin ya fito ya faɗi gaskiya, a tsaya a duba maganarsa, inda yake da adalci ai mai, in ma ya yi rashin adalci a mai. Amma gashi magana ake, ni ban ma san da maciya kuɗin marayu muke wannan abin ba. Ni ba zan iya wannan rigimar ba, wallahi ba zan iya ba. In na ƙara ma magana, ni ba zan kaji ma na yi magana a kansa yanzu. Mutumin da zai ci kuɗin marayu, wani imani ne da shi? Bawan Allah nan Alhaji Ibro ya yi wa masana'antar nan gudunmawa wajen nishaɗantar da al'umma da komai da komai. Yau babu ransa, amma 'ya'yansa an zo ana nema a siyasantar da su. An yi fa abin ne don siyasa, don a ɓata wani ɓangaren.
In dai da amana.
Ashe kuma duk ƙarya ce, yaudara ce. So ire-iren wannan abubuwan, kun ji wannan magana ta munafukai kenan. Hassada kuma ita ce, idan wani ya fi ka, karka ce wai don wane ya fi ka shikenan ba za ka bi shi ba. Wannan ba daidai ba ne. Na ga saƙonnin mutane an turo min ana cewa wai an naɗa ni sarauta, dama an yi waye waye. Shekara 3 kenan a Arewa House nan garin Kaduna aka naɗa ni sarkin barkwancin ƙasa Hausa shekara 3. In ba zan manta ba, a lokacin har su deputy gwamna na Zamfara State na wancan lokacin da wasu manya-manyan hakimai da waye suka zo wajen, aka yi taron wata ƙungiya ce Happy Dog, su suka bani wannan award sakamakon, kuma na ji daɗi, na yi appreciating. Amma har yau tun da suka naɗa ni ban taɓa yi wa kaina rawanin ba, ba sa shi nake ba. Mazaje ma na mai ta yi, in yana so ya zo ya karɓa ba, na ban mai sarauta. Ko su a Kado, ko su Ayatul Lahi take comedians, su Datti Bayya, su Dr. Samba, duk wanda yake son sarautar ne ya zo na bashi wallahi. Hassada mugun ciwo ne. Ka zauna lafiya da jama'a, ka yi abin da ya dace da kai, shine daidai. Ba.
Ba ka zo kana a zo ana ta rigimar sarauta, wannan yana ni ne sarki, wannan kuma duk cikinsu in ka bincika babu inda aka naɗa su, babu inda wani ya zo ya naɗa su, ko haki ko dakaci ba wanda ya zo ya naɗa su, su suka naɗa kansu, kuma sannan kuma su ta rigima. Fi sabilillahi, sarautar nan da ba salari ake muku ba, ba wani abu ba, a haƙura mana. Na ji kai ne sarki, sai me? Ni na ji mazaje na ban ma sarauta, ni da aka ba sarkin comedy na arewa na ban ma sarauta, dan annabi ka je kai ka zama sarkin. Sai aka yaya, zai rage ni ko zai kare ni? To idan muna abu da adalci, hassada ita take kai mutum ba. Duk wanda Allah ya ɗaukaka ya ɗaga darajarsa, a bi shi kawai. Ni a lokacin da muna wannan sabgar, ina jin in ba zan manta ba, farkon harka nan na comedy da na fara yi, da wasu mutane muka fara yi. Har yanzu wasu ana tambaya na, ina wane, ina wane, ina wane. Ni na jajibo su na kawo, na ce wane da wane, eh, lokacin suna bin wani jarumi, so suke duniya ta san sa, amma ba ta su ake yi ba, wahala suke yi. Sai dai a baka wanki, a aike ka nan, a aike ka, a sa a zage ka a gaban yar iska karuwa, a zage ka a gabanta, a ce je ka ka siyo mata kaza, je ka yi mata kaza, waye waye waye, duk kana ji a wulakanci, a kaskanci. Na ce ku zo mu taimaki kanmu, ni edita ne, harkan nan da waya ma za mu iya zuwa mu ɗauke ta mu zo mu saka a kwamfuta mu. Dalilin da ya sa masoyana wasu suke ganin na daina ba na yin comedy da yawa, abin ni ba wai ya zama min a zuciya na do or die ba ne, ina yi ne a lokacin dalilin wa'yancan na fara, na ce su zo a dinga yi musu. Da aka ga abin ya fara yin nasara, ya fara yin nasara, waɗanda muke tunanin za su zo su sawa abin hannu su taimaka su ƙara mana ƙarfin gwiwa a cikin tafiyan, sai suka zo da hassada da munafunce-munafunce da maganganu cewar waye waye mutu waye rai kaza kaza. Duk a lokacin wai so ake sai an ƙasƙanta mu, ya an wulaƙanta mu, saboda haka su rabu da mu, saboda mu ba ma jin magana su yanda suke so. In sun ce abu ba ma cewa yes, idan mun ga baraka za mu ce no. Sai aka ce mu ba za a iya juya mu ba, saboda haka mu rabu, ku rabu da shi ya je kaza kaza kaza. To aka rabu da ni, Allah kuma ya dafa mun, na ci gaba da yin abin da zuciya. A lokacin ba zan manta ba, na kirawo su, akwai, ba zan manta ba, wani bawan Allah a nan garin Kaduna, shi ma ya nemo ni ya ce min an ba da kwangila daga Legas, ana so za a yi, ana son comedian na arewa. So ba wanda suka hango sai mu a lokacin. Already mun fara yin abubuwanmu da waya, muna sa duniya tana gani. Kuma ni kuskuren da na yi, manyan nan na je na samu na nuna musu, na ce ga abin da muka yi achievement. Maimakon su gani su ji daɗi su taimake mu, sai suka saka munafunci da gulma a cikinmu. Munafukan ciki sai suka zo suka dinga munafunci, suna maganganu. Aka yaudari wasu, ku zo za mu yi muku fim, za a sa ku a fim da waye. Na ce duk ƙarya ce, juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Ai da muka zo mun tarar da wa'yansu yaran nasu a ƙarƙashin su, kuma su ma da same thing, matsalar da wa'annan suke so a yi musu solving, su ma ita ce matsala. Kowa ɗaukakan ne yake nema. Na ce abin da ba a yi wa wani ba sai kai yanzu za a yi maka shi, ƙarya ce. Mu tsaya a inda Allah ya ajiye mu, mu ci gaba da hustling ɗinmu, Allah ya dafa mana. Aka ce aka ba mu kwangila daga Legas. Duk da an ce su daina mu'amala da mu, su daina aiki da mu, su daina shiga harkokinmu, abin zai tarwatse. Dama mu ba comedian ba ne, ba ma iya ba da dariya, su ne masu ba da dariya. Na ce na ji. Aka zo aka kawo kwangilan nan 300,000, ba zan manta ba a lokacin. Haka na zo na same su, na ce wane da wane, kun ga da abin nan a waya muke yi, ba ma samun ko sisi, yanzu kuma ga kwangila ta zo an bamu, saboda haka ku zo mu yi abin nan, a rarraba kuɗin nan kowa ya samu. Suka ce a su sai sun yi shawara da iyayen gidajensu, maganan nan ba za su yi ba. Na dinga bin su, suka ƙi. Na je na samu wa'yansu daban, na kira su, duk wanda na aiki da shi ka je ka tambaye shi, ka je, ba wanda ban ba hakkinsa ba. Kuma aka ji daɗi, muka yi welfare ɗin mutane. Wannan aikin alhamdulillah shine nan silar ɗaukaka na. Na rantse da girman Allah, tun daga shi duniya ta fara sani na, mutane suka fara kira na, ai mun ga kaza kaza kaza. Akwai wani bidiyo da ne na Madagwal, na hau babur ina cewa Na yi sara a nan unguwar, ya fi kaza, ya fi kaza, duk yana ɗaya daga cikin aikace-aikacen. Ba aiki na bane. A lokacin na fara ɗauko hayar kyamara, na fara yin aiki da kaina.
Kawai da suke cewa sosai jarumai yan uwansu sun so su.
Wannan ma shirme ne. To ka ji ma wata lalacewa, wai a ce wai kuna tare da mutum kud da kud, shekara da shekaru kuna tare da shi, wai amma wai Instagram wai ita za ta raba ku saboda yayi birthday baka sa shi ka mai happy birthday ba. Wannan dalilin yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa na daina wannan abubuwan a social media. Ba ma duba abin da 'yan kudu suke yi, shi yasa akwai waɗanda a 'yan kuɗin nan sun samu damammaki da yawa, waɗanda aka taimake su taimako ba ma irin namu na nan yanda ake yi ba, amma kana ganin suna yi wa iyayen gidansu wannan abin? Ba sa yi, saboda su komai sun ɗauke shi business. Account ɗinka in ka buɗe social media, Instagram, Facebook, Twitter, YouTube ɗinka, account ɗinka ne, abin da ya shafe ka shi ya kamata a dinga gani. Sai in ka ga dama, ra'ayinka ne, kai wa mutum kara. Amma wai ƙiri-ƙiri masoya, Alhaji, ba za ka nemi masoya a cikin masana'antarka ba, wannan daban ne, harka kuke yi, kowa ɗaukaka yake nema. In ka ce wai kana jiran wai wani ya soka a cikin waɗanda kuke business, dole sai ya soka, so masoyanka suna can a wata ƙasan ma baka sani ba, wasu suna ma a garin da kake ba su san inda za su ganka ba. Yanzu ni labari ya zo min, akwai wanda ya zo wajena daga Nijar, ya je Kano, ya je Kaduna, yana ta nema yanda zai gani, da ƙyar aka haɗa mu a waya. Wannan su ne masoya. Amma ka zo ka ce wai 'yan fim sun matsa ma, ba sa ƙaunar ka, ba sa son ka, ya za a yi su so ka? Wani kujerar ka yake buƙata, so yake yau yanda ake ganin wani ana cewa wani, shi ma a ce shi, kuma shi kenan ya daina son kansa ya so ka. Wannan duk yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa masana'antar ta lalace. In ka buɗe social media handle ɗinka ne, ka sa wanda ka ga dama, in ka ga dama ma ka sa kanka. Duk wanda muke tare da shi mun gaya masa, mu ba mu ce ka je kai ta tallata mu ba. Muna da na fi ka followers. Allah na tuba, astaghfirullah. Kai da kake cewa sai an saka a social media, mutum dubu nawa ne ka fi su followers? In ka saka abu guda ɗaya, duk duniya sai ta kalla. Shi wancan wanda kake cewa baya saka, baya waye, baya waye waye, followers ɗinsa nawa ne? Mutum nawa ne suka san shi? Ka ji ko wani abu da muke yi wanda sai ka ga kaman daƙiƙanci ne, jahilci ne, I don't know. Ana maima a mai da social media gidan biki. Wai mutum ya yi birthday baka ɗora shi ba, sai ya kira, ko kuma kun haɗu ya dinga mammatsa fuska yana wani hararaka, ai ran nan ma na yi birthday baka sa ni ba. Sai ka ce birthday ma ba haramun ba ne, haramun ne, ba kyau. A saboda ban taya ka barna ba shikenan ka yi fushi da ni. Mun fi shekara 10 da kai muna zaman amana. In ka zo na abin taimako ne zan taimake ka, in abin ni ma ina neman taimako za ka taimaken. Me yafi wannan daɗi? Amma Instagram, ka duba ka gani yanzu abin da su Don Jazzy na Lagos suke yi wa yara, mu rabin rabin sa manyan mu na nan ba sa yi wa yara. Don Jazzy ba mawaƙi ba ne da daina waƙar yayi, ya dawo ma kawai recruiting yara yake, yana koya musu sana'a. Zai je ya nemo musu aiki da kamfaninnika, manya-manyan kamfaninnika da ake ji da su a Najeriya, a neman musu endorsement miliyan 50, miliyan 100, haka za ka ji ana biyan su miliyan 25. Amma nan ka gaya min waye ya taɓa nemo? Ko kwanaki mun faɗa, 100,000 sha'awa take ba su. In aka kawo talla na 100,000, rigima ake kaya kaya, maimakon a ce a wannan ba aikinmu ba ne, muna da yara waɗanda za mu iya sa su muku wannan abin, mu ma kuma za mu taimaka mu taya su talla, ku ba wa ne ya ci abinci. Haka ake yi. Amma babu wannan a tsakaninmu. Ko kawace ka shiga in shiga, ka shiga in shiga. Akwai jarumin da na talla a Abuja, ya je har inda na talla a Abuja yana son shi ma ya an baya talla. Kuma ya fi ni kuɗi, ya fi ni misali, in ma kuɗin ne ana cewa ya fi ni, in dai ai ya fi ni misali, in bai gyara min wajen ba, ba zai je ya ce zai ɓata ni shi ya shiga ba. To duk irin wannan abubuwan fa su suka kawo fa aka daina fa girmama waɗannan mutanen a masana'antar.
Suna ganin kamar ba a wannan ɗinsu. Shi yasa na yi magana, maganar danna na ƙasa kenan, sai kuma maganar munafukai da na kawo muku salo-salo irin na munafunci da ake. In kai ba munafuki ba ne ba, ba za a yi da kai ba. To mu ba mu a isa a mai da mu munafukai ba wallahi. Babu wanda ya isa ya ce wai mun mai munafunci zai ba mu abinci. In ba za ka ba mu ba, ka riƙe kayanka. Mu ba munafukai ba ne. Duk mutumin da ba zai iya kiranka akan business na ₦10 ba, sai dan ka zo ka kawo mai gulmar wani ko ka kawo mai munafuncin wani ko kai mai wannan, sannan ya ɗauka ya baka, ya riƙe abinsa, ba masu. Shi yasa mu ake kiran mu da hands free, hands free. In za mu yi mu'amala da kai, a tsaya a gina ta gaskiya. Shi yasa aka ce in za ka yi so, kai dan Allah. Duk abin da Allah ya umarni da shi ko annabi ya umarni da shi, abubuwa ne za ka ga masu kyau muke barin su, abubuwa ne masu kyau muke bari. Duk in za ka so mutum, ka so shi dan Allah. In za ka ƙi shi ma, ka ƙi shi dan Allah. Kar ka sa son zuciya a ranka ko ka zo kana wannan ɗin wani waye waye. So idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Mu shawara ce muke faɗa, kuma a matsayinmu na waɗanda za mu iya yin magana, a tsaya a saurare ta. Saboda haka a duba, in dai gyara ake so, waɗannan abubuwan da na ayyano na zayyano su, to sai fa an gyara su harkar za ta ci gaba. Amma babu yanda za a ina ko kawai yanda zan yi in ciyar da iyayena, ƴan uwana, abokanaina, in taimake su, kawai wani ya zo ya ce zai take ni ya murƙushe ya wuce, kuma ya ce wai ni zan yi likimo in rabu da shi. Ƙarya yake wallahi, ƙarya yake. Kowaye shi a harkar neman abinci, a nan ne ake rigima da mu. Ni yau tun da na shigo masana'antar fim, lokacin ina ta gwagwarmaya in yi harkar editing, in yi printing, in yi waye, ba za ka taɓa jin an ce ga wani abokin rigima ta ba. Amma tun da na fara mu'amala da mutanen nan, sai a zo sai an gaya maka magana, ka je ka ɗauke ta, kaga kaman gaskiya ce. Sai ka je in ka ga laifin ne wannan abin, eh, an yi laifi a gurin, shi ma wanda ya gaya ma ya kaga ashe ya ma fi wa'yancan barna. Kuma wai a haka ake so wai ka ci gaba da tafiya da mutanen, da gaskiya da ƙarya, duk abin da suka faɗa ka ce in gaskiya, in ƙarya suka faɗa ka ce gaskiya ce, in gaskiya suka faɗa ka ce ƙarya ce. To mu ba haka muke ba. Duk inda aka yi gaskiya za mu tsaya a kanta. Duk inda ka taɓa ji an ce gaskiyan mutum ta ƙare, baka isa ba. Amma za ka ji an ce ƙaryan mutum ta ƙare. Ana munafiki sanadi. Kai da kake da sana'a sai kai editing. Na yi aiki da mutanen nan ya fi sau a ƙirga, amma hakki na wani zubin ya fito ma tashin hankali. Amma a gaban ka za a yi wa munafiki salari, a gaban ka za a zo munafiki ya kawo munafunci a bayu. Kai da kai musu aiki, kai sha wahala, ka fi wata kana zaune kana abu ɗaya a waje ɗaya, basir duk ya biya cinye ma mazaunai. Amma a ciro hakkinka da za a ɗan baka ka je ka amfana ka ƙaru, ba za a ma ba. Na rantse da girman Allah, na rantse da wanda raina yake hannunsa, duk wani wanda zai fito ya magana, ya fito ya magana. Na ba shi wannan damar. A cikin jaruman nan ba wanda na taɓa yi wa aiki ya ɗauki kuɗi na complete cash ya bani su don in more su. 50,000 shine ƙaramin kuɗi, babu wanda ya taɓa ɗaukan ta ba. 10,000 za a baka, 5,000, 10,000, 5,000. Ka ci sa'a an baka kuɗi da yawa, a baka 20. A haka za a gama biyan ka. Sai an ga yunwa ta kusa cinye ka, kana neman ɗauki, sannan za a iya zuwa a wannan. A haka sannan a ce wai mutum wai ya ja bakin sa ya shiru. Na rantse da girman Allah, ko gafaka ne kai, ko gafaka ne kai, wallahi in kai ba daidai ba mun faɗa. In ana so mu daina magana, a daina zalunci, a daina son zuciya, a daina munafunci. Munafukan duk da aka san munafuki ne, ba a ce ba za a yi mahudda da munafuki ba. Ko mu nan muna mu'amala da munafukan, muna mu'amala da su, amma ka san inda za ka ajiye munafuki. Shi munafuki ba yi da wata rana da zai iya ma, kuma kullum munafuki a ɗan maula zai ƙare wallahi. Sun gama munafuncin, sun gama waye, amma in sun gama kullum ogasa da Allah zan samu na kaza. To kai kaga wannan abin kayi baka ci riba ba, kuma kaga wani yayi bai ci riba ba, kai me zai baka sha'awa ka je ka yi? Babu.
To kuma wai a haka wai so ake mu ma mun shiga sahun munafukai. Na me? Dan haka a ƙarshe ina kira ga jama'a. Sarauta da aka ce an bani sarkin barkwanci, na faɗa duk wanda yake so na ban mar. Duk wanda yake son sarautar nan, wallahi mazaje na gaya mai ya zo ya karɓa, rigima ma muke da shi kaya kaya. Wai ya za a yi, wai kuɗi zai samu? Na ce mazaje, ni fa yanzu na baka, kai ne sarkin nan. Ya ce min shi ba zai amsa ba. To ka duba ba gani, su can ma fa rigima ake a kanta, amma shi nan wai ya karɓa ma wai baya so.